Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanku da wannan lokaci, sannan ku da jimurin sake kasancewa da mu a wani sabon shirin namu na fagen wasanni. Ni dai suna na Ali Raps unguwa uku. A labaran namu na yau kuwa, an bayyana cewa ɗan wasan gaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United Anthony Martial shine sabon ɗan wasa na baya-bayan nan da ake zawarcinsa daga gasar Saudi Pro League ta ƙasar Saudi Arabia, kamar yadda jaridar Miro Football ta bayyana. An bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Ajax ta ƙulla yarjejeniyar ɗaukar ɗan wasa Joseph Stalo kan kuɗi euro miliyan 21 daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Dinamo Zagreb. An bayyana cewa ɗan wasan zai sanya alƙalami a kan takardar kwantiragin shekaru 5, in ji Romano. A wani furci da ya yi, Jorge Jesus, babban kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Al Hilal ta ƙasar Saudi Arabia, ya tabbatar da cewa ɗan wasa Neymar Junior ya koma ƙungiyar tare da rauni, domin haka ba zai iya ɗaukar horo ba tukunna, kamar yadda shafin yanar gizon na ƙungiyar Al Hilal ɗin ya bayyana. A hukumance an kuma tabbatar ɗan wasa Aleksandar Mitrovic ya rattaba hannu tare da ƙungiyar Al Hilal ta ƙasar Saudi Arabia a kan biyan fam miliyan 52. An bayyana cewa ɗan wasan gaban ya rattaba hannu kan kwantiragin shekaru 3 kuma zai ringa karɓar kusan fam miliyan 17 a duk kakar wasa, in ji shafin yanar gizon ƙungiyar. A nan kuma an cimma cikakkiyar yarjejeniya tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG da ɗan wasa Randal Kolo Muani a kan kwantiragin shekaru 5, in ji Foot Mercato. Bayan ya lashe kofinsa na farko a ƙasar Amurka, ɗan wasa Lionel Messi ya zama gwarzon ɗan wasan ƙwallon ƙafa a duniya wanda ya fi kowane ɗan wasa lashe kofuna. Bayan ya lashe jimillar kofuna 44, Lionel Messi ya lashe kofuna 35 tare da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, yayin da ya lashe kofuna 5 tare da tawagar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Argentina. Messi ya lashe kofuna 3 tare da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain PSG. Kawo yanzu Messi ya lashe kofi ɗaya tare da ƙungiyar Inter Miami ta ƙasar Amurka. An tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan tare da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich za su sake tattaunawa a yau akan yarjejeniyar ɗan wasa Benjamin Pavard. An shirya sabon zagayen tattaunawar. An bayyana cewa ɗan wasa Pavard ya ci gaba da matsawa kuma yana son barin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich domin ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan da wurwuri. A wani kalaminsa da ya yi, kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United Erik ten Hag ya tabbatar da cewa ɗan wasa Ben de Beek da Williams za su iya barin ƙungiyar ta Manchester United. Kocin ya ƙara da cewa muna buƙatar 'yan wasa waɗanda zuciyoyinsu suke tare da ƙungiyarmu. Tabbas suna neman wani abu daban. Har ila yau kocin ya tabbatar da cewa Harry Maguire ya fita daga cikin tawagar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United a wannan makon saboda ɗan wasan ya ji rauni. Ya ƙara da cewa ɗan wasa Maguire ya samu matsala kaɗan a gurin ɗaukar horo. A nan ma dai kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Miami, Tata Martino, ya bayyana cewa Lionel Messi shine mafi kyawun ɗan wasa a tarihi. Ya tabbatar da hakan a wasa bayan wasa. Ya zo Inter Miami domin lashe kofuna. Tata Martino ya ƙara da cewa kuma ya riga ya lashe kofi yanzu a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Miami. A nan kuma ɗan wasan gaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli Victor Osimhen ya tabbatarwa da jaridar DAZN cewa yana yin magana kuma yana tattaunawa game da tsawaita kwantiraginsa tare da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli. Sai dai ɗan jaridar ya tambaye shi yaya ta yin ƙasar Saudi Arabia a kanka. Osimhen ya ƙara da cewa an yi hasashe da yawa, amma ni ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli ne kuma ina ba da zuciyata ga wannan kulab ɗin. An sake tabbatar da cewa kawo yanzu dai an cimma cikakkiyar yarjejeniyar komai tsakanin ɗan wasa Joao Felix da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona a wannan bazarar. An bayyana cewa za a sake tattaunawa a cikin kwanaki masu zuwa domin tabbatar da kammala yarjejeniyar tare da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid. Joao Felix yana matuƙar son tafiya da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid a wannan bazarar. Wani labari ya bayyana cewa shugaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Al Ittihad ta ƙasar Saudi Arabia yana a ƙasar Ingila domin ganawa da wakilan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool da kuma wakilan ɗan wasa Mohamed Salah. An bayyana cewa ƙungiyar ta Al Ittihad ta yi wa Salah ta yin kwantiragin shekaru 3 na fan miliyan 160 da kuma fan miliyan 20 a matsayin garaɓasa albashi a duk shekara. An bayyana cewa kuɗin da Al Ittihad za ta biya Liverpool wajen neman siyan Mohamed Salah zai kai fiye da fan miliyan 70 da ƙari.
An bayyana cewa kawo yanzu ne za a yanke shawara ta ƙarshe a cikin sa'o'i 24 masu zuwa. A hukumance an kuma tabbatar ɗan wasa Elye Wahi ya kammala koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Lens. An tabbatar bayan yarjejeniyar da aka cimma tsakanin ƙungiyar Montpellier da ɗan wasan mai shekaru 20. An bayyana cewa Wahi zai rattaba hannu kan kwantiragin shekaru 5 har zuwa Yunin shekarar 2028. Ƙungiyar Montpellier za ta karɓi kuɗin canza wurinsa na euro miliyan 35. An bayyana ƙungiyoyin Chelsea, Arsenal, West Ham United da sauran ƙungiyoyi sun so ɗaukar ɗan wasa Wahi, amma ɗan wasan ya yanke shawarar koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Lens. A nan ma dai an bayyana cewa ɗan wasa Aymeric Laporte zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Al Nassr an tabbatar. An bayyana cewa an kammala cikakkiyar yarjejeniya tsakanin ƙungiyar Al Nassr da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City akan cinikin Laporte. Kwantiragin shekaru 3 har zuwa Yunin shekarar 2026 tare da albashin euro miliyan 14 da ƙarin euro miliyan 2 a matsayin garaɓasa kowace shekara ga ɗan wasa Laporte. Manchester City za ta karɓi fan miliyan 24 daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Al Nassr. Za a yi kashi na farko na gwajin lafiyar ɗan wasan a ƙasar Faransa a ranar Talata. Bayan gwajin lafiyarsa na farko da zai je ƙasar Saudi Arabia domin ya kammala, tare da zama sabon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Al Nassr.
Ɗan samari, in faɗa maka wata magana ko za ka yarda? Shin ka san da cewa yawan data a wayarka ya fi murmushin 'yan mata daɗi kuwa? Idan baka aminta da wannan batu ba, to maza garzaya Play Store na kan wayarka domin ka sauke application ɗin CT Data, domin ka gwada sayan data mai rahusa, ka ji irin farin cikin da ke samuwa idan kana da wadatacciyar data a wayarka. Kamfanin sayar da data mai rahusa da ƙarfin network na CT Data yana muku albishirin cewa ya zabge farashin kuɗin datocinsa. Yanzu za ku iya siyan datar MTN akan naira 220 kacal, Itel, Glo har ma da 9 Mobile. Amma hakan ba zai yiwu ba sai kun yi downloading ɗin application ɗin CT Data kuma kun shiga kun yi rijista domin samun damar sayan data ko katin kira, kai har ma da biyan kuɗin wutar lantarki, tashoshinku na DSTV ko TV, tare da iya biyan kuɗin jarabobin NECO, WAEC, NABTEB a cikin wannan application na CT Data. Idan ka ji wayarka tana ɗaukar zafi, to ba da data CT Data kake amfani ba. Idan ka ji wayarka ta riƙe maka network, wannan ba data CT Data ba ce. Idan kuwa ka ji wayarka tana shiga tana fita daga dandalin TikTok, Instagram, Facebook, Twitter da sauran kafafen sada zumunta, to ka tabbata wannan data CT Data ce. Domin neman ƙarin bayani akan siyan datar mu, za ku iya tuntuɓar ma'aikatan malambobin waya kamar haka: 07045290049 ko kuma a 08080465149. Ko da ba ka da ko sisi a aljihunka, idan kana da data CT Data, farin ciki ya mamaye ka. Muna yi muku fatan alkhairi tare da samun farin ciki da datar mu.
Menene ke faruwa? Abin da ke faruwa shine ka sanya wayarka Baba Hassan data. Idan ka sayi datar Baba Hassan, za ka wuni kuma ka kwana kana shiga kana fita domin sanin abubuwan da ke faruwa a sassan duniya tare da bincikar abubuwan da ke faruwa a doron ƙasa a cikin wayarka. Datar Baba Hassan ba ta tsayawa, ba ta makalewa, kuma bugu da ƙari ba ta jin haushin mai yawan yin browsing. Ina masu burin ko da yaushe su kasance a kan TikTok, Facebook, Instagram ko kuma WhatsApp? To ku ne waɗanda ya kamata a ce kuna amfani da datar Baba Hassan. Yi ƙoƙarin sauke application ɗin Baba Hassan Data a Play Store. Da zarar ka shiga Play Store, kawai kai searching Baba Hassan Data. Bugu da ƙari, za ku iya shiga browser wayar ku, ku yi searching www.babahasandata.com domin sayan datar mu. Ga masu buƙatar ƙarin bayani akan application ɗin Baba Hassan, za ku iya tuntuɓar mu a wannan lamba 07066864299. Da zarar kun yi mu'amala da mu, za ku tabbatar da cewa datar mu ita ce gwana da daɗin browsing.